To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryenmu na BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Turkiyya ana ci gaba da gudanar da bincike akan harin da aka kai jiya a filin jirgin saman Santambul, inda mutane fiye da 40 suka hallaka. Me yasa wasu al'ummomi a yankin Niger Delta na Najeriya ba sa son wani kamfanin mai ya kwashe man da ya malala a filayensu? A nan Birtaniya kuma za mu ga yadda ɗalibai musulmi ke fama da jarabawa da kuma azumin sa'o'i 19 a wannan wata na Ramadan. Jami'an Turkiyya sun yi amanna cewa 'yan ƙungiyar IS ne suka kai harin daren jiya a babban filin saukar jiragen saman Santambul, inda mutane fiye da 40 suka hallaka, wasu kusan 150 kuma suka jikata. Wasu mutane uku ne suka shiga harbe-harbe a ciki da kuma wajen filin jirgin na Ataturk. A yanzu ana neman yadda za a kyautata tsaro don kwantar da hankalin fasinjoji. Tun farkon wannan rahoton na Haruna Shehu akwai hotunan da watakila za su girgiza ku.
Rudani a filin jirgi na uku mafi hada-hada a Turai. Fasinjoji suna da guguwa a cikin ginin filin jirgin saman Santambul. 'Yan bindiga uku sun kutso, ɗaya ya tarwatsa kansa. A nan, kamarar CCTV ta ɗauki hoton wani mahari ya faɗi ƙasa sakamakon raunin da ya samu daga harbin da ɗan sandan Turkiyya ya yi masa, ya yarda bindigarsa. Ɗan sandan ya tunkare shi, ya ga jigidar ƙunar baƙin wakensa, ya kuma ruga kafin ɗan bindigar ya tayar da bam ɗin. Mutane da yawa ne aka kashe, sannan wasu da yawa suka samu raunuka. Aka kwashe su zuwa wani asibiti da ke kusa. Wani hari ne da aka shirya a ɗaya daga cikin cibiyoyin da suka fi hada-hada a duniya.
So as it came out, we really saw the full extent.
Lawrence Cameron ya sauka kenan daga Latvia yayin da aka kai harin.
Blood on the floor that into the main terminal and
A cikin babban ginin filin jirgin, tarin mutane na ta kururuwa da gudu da kuma tuntuɓe. 'Yan sanda ɗauke da bindigogi. Na soma ɗaukar hoto kenan sai 'yan sanda suka soma tura mu baya. Nan da nan ta bayyana cewa wani mummunan abu ya faru.
Sun shafe dare suna aiki don gyara yankin, an ragargaza tagogi. Bindigogi masu sarrafa kansu da kuma fashewar manyan bama-bamai uku sun lalata sili. Wani yunkurin daidaita lamura yadda suke ya ci tura. Tasi ce ta kai maharan uku, ba duba motar ba lokacin da ta shiga filin jirgin saman. Akwai damuwar cewa wuri ne mai sauƙin kaiwa hari. Gwamnati ta ce dukkanin alamu su nuna cewa ƙungiyar IS ce. A halin yanzu kuma ana jana'izar na farko. An ɗaiɗaita rayuwar fasinjoji da 'yan sanda da ma'aikatan filin jirgin a wata ƙasar da a da ake jin tana da kariya.
Ta bar kuma mu je Najeriya, inda al'ummomin da ke zaune a yankin Niger Delta mai arzikin mai suka daɗe suna kokawa da gurɓatar muhallin nasu sakamakon malalan mai. Wasu su ma har kotu suka je don nema a tilasta wa kamfanonin man su kwashe shi. To sai dai abin mamaki, a garin Bodo na yankin Ogoni wasu al'ummomin suna adawa da duk wani yunkuri na tsabtace wurin nasu. Daga can ɗin ga rahoton Abdullahi Kaura Abubakar.
Wannan shine Bodo. A da gari ne na masunta wadda ba a san da shi ba kafin ya yi fice sakamakon karɓar diyyar gurɓatar yanayi mafi girma da aka taɓa biya a nahiyar Afirka. A shekarar 2008 an samu malalar mai mai ɗimbin yawa har sau biyu. Lamarin da ya lalata kafofin samun ruwan sha da na kamun kifi da kuma gonakinsu. Kamfanin man Shell ya ɗau alhakin ɓarnar kuma ya biya diyyar makudan kudade har dalar Amurka kusan miliyan 80. Sai dai kuma diyyar ta janyo rarrabuwar kawuna a tsakanin al'ummar Bodan. Ɗaya daga cikin yarjejeniyoyin da aka cimma shine tilas ne kamfanin Shell ya share malalar man, amma kuma ba kowa ne ke son hakan ba.
I am not in support of any subsequent cleanup from Shell.
Bana goyon bayan duk wani shiri daga kamfanin Shell na kwashe man da ya malala. Ina so a biya al'ummomin da abin ya shafa kuɗaɗen da aka ware domin wannan aiki.
Al'amarin da ya yi muni har ya kai ga faɗan da ya yi sanadiyar mutuwar mutum huɗu. Wanda ya shiga tsakani har ya sasanta su dai shine Father Abel Agbulu, shugaban majami'ar Katolika ta Bodo.
80% of the ordinary people on the streets.
Kashi 80 cikin 100 na talakawan wannan yanki sun ce ba sa son a ci gaba da wani aikin share man da ya malala. Sun fi so ne a ba su kuɗaɗen da za a yi wannan aiki.
Saboda ba su yarda da duk wata tattaunawa ba da ma masu shiga tsakani daga wannan al'umma.
Kamfanin Shell dai na cewa in har ba a samu yardar talakawan ba, fara aikin sharar man na tattare da matuƙar haɗari. John Grofin shine jakadan ƙasar Holland a Najeriya, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda ke shiga tsakani domin warware matsalar.
Muna so mu tabbatar cewa ba a koma gidan jiya ba, inda ake ba da kwangiloli ta bayan fage. Muna so yanzu a yi komai a bayyane.
Muddin dai ba a samu maslaha kan 'yan kwangilar da suka cancanta a ba su aikin ba, to fa da wuya sharar ta gudana. Kafin nan kuma al'ummar Bodo za ta ci gaba da zama cikin gurɓatar yanayi kenan. Abdullahi Kaura Abubakar, sashin Hausa na BBC daga yankin Niger Delta a Najeriya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugabannin Tarayyar Turai sun yi gargaɗin cewa idan har Birtaniya tana son ta ci gaba da cin kasuwar bai ɗaya ta Turan, to dole ne ta ƙyale jama'a su riƙa kai kawo Birtaniyar ba da tarnaƙi ba. Shugabannin sun hana Prime Minister David Cameron shiga zauren shawarwarin. Karan farko kenan da hakan ta faru a cikin shekaru fiye da 40. Kwamitin Sulhu Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce zai tura ƙarin dakarun kiyaye zaman lafiya da 'yan sanda 2,500 zuwa Mali bayan har-harin da 'yan gwagwarmayar musulunci suka kai a ƙasar. A watanni 5 na farkon wannan shekara an kashe sojojin kiyaye zaman lafiyar 27 a Malin. A nan Birtaniya, musulmi suna azumin da ba su taɓa yi ba a cikin shekaru 33, inda suke kwashe awoyi 19 a kowace rana ba ci ba sha. Ɗalibai musulmi da ke jaraba yanzu haka suna jin jiki sosai, yayin da malamansu kuma ke nuna damuwa akan halin da suke ciki. Ga Halima Umar Sali da ƙarin bayani.
Ba mutane da yawa ne za su amsa jin daɗin zana jarabawa ba. Ga ɗalibai musulmai waɗanda ke azumi a wajen Ramadan, zana jarabawa a wannan lokaci zai iya zuwa da ƙalubale. Ayesha mai shekara 15 ta kammala jarabawarta ta farko daga cikin biyun da za ta yi a rana, amma ta yi su ne ba tare da cin komai ba.
I felt very dehydrated.
Na ji matuƙar ƙishirwa saboda na saba ji na da ƙarfi sosai, kamar dai ba ni ba, yanayi ne mai ɗan wahala. To amma dai na haye duk da yake ban ci komi ba.
Azumin watan Ramadan dai wajibi ne ga musulmi da zaran sun cimma balaga. Dole su ƙauracewa ci da sha da rana. Kuma a bana tsawon rana kan kai sa'o'i 19. Ko da yake malamai ba za su iya yin wani taimako na musamman ga ɗalibai a wannan lokaci ba, da yawa sun yi ƙoƙarin agaza musu.
A wani lokaci na rana sukan gaji matuƙa, kuma gashi sai sun yi sallar su. Don haka mun tanadar musu da ɗaki guda wanda kuma za su iya amfani da shi don yin sallah.
Tare da sa'o'i masu yawa, zafi da yunwa, wani ƙwaƙƙwaran gwaji ne ga ƙwazon Aisha.
Na ji daɗi matuƙa bayan na yi buɗe baki, kuma mahaifiyata ta dafa irin abincin da nake so. Na ji yunwa, don haka na zaƙu lokacin buɗe baki ya yi.
A halin yanzu bayan ta yi buɗe baki, dole ta shirya wa jarabawarta ta gaba kafin sake ɗaukar wani azumin kuma.
To idan muka shiga ɓangaren wasanni, za mu soma ne da gasar tennis ta Wimbledon. Roger Federer ya doke Marcus Willis ɗan Birtaniya, wanda shine na 772 a duniya. Shi ma Novak Djokovic na ɗaya a duniyar ya samu zuwa zagaye na uku bayan ya samu galaba akan Adrian Mannarino ɗan ƙasar Faransa. Hukumar yaƙi da shan ƙwayoyi masu ƙara kuzari WADA ta rihe wani ɗakin bincike akan ƙwayoyin a birnin Almaty na ƙasar Kazakhstan har tsawon watanni 4. An ce ɗakin binciken bai cika ƙa'idojin ƙasashe ba. Shine na bakwai da hukumar WADA ta dakatar a 'yan watannin nan. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.